Kana wulaƙanta doka, in ba dokan nan kana yin wa'azi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci. A yau muna tafe muku ne da wani bidiyo da ya ɓilla a yanar gizo a yau Alhamis 20 ga watan 7 shekara ta 2023. Wani malami mai suna Sheikh Murtala Bello, kamar yadda kuke gani a rubuce, ya fito yake caccakan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Abin mamakin shi ne wannan malami dai ya siffanta Sheikh Idris Abdulaziz da Ahlus Sunna, tunda a cikin jawabansa za ku ji inda yake cewa ɗan uwanmu Ahlus Sunna. To ‘yan uwa musulmai, dai abin yana da ɗan rikitarwa, domin a cikin shafin wannan bawan Allah muka ɗauko wannan bidiyo. Sunan shafin nashi Kitabu was Sunna. Amma a cikin irin wannan shafin ne za a sa hoton Sheikh Idris Abdulaziz a sa mishi jan fenti, a kawo hoton Sheikh Anas Taufik Ghana a sa mishi jan fenti. Za mu sanya muku wannan bidiyo ku saurara, sannan daga bisani mu yi tsokaci a kai.
Abu na huɗu shine ɗan uwanmu Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi. Babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za qultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ka faɗi magana, ka yi faɗi gaskiya komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganan nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke kumshi da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Ahlus Sunna sun kwatanta mai, yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alƙali da kotu. An kai ka kotu, an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alƙali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan kana yin wa'azi? Kana gina gida ka zauna? Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa. A ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi? Shehu Ɗahiru Bauchi, 'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000, ka zo ka zage shi a garin Bauchi? Dan Allah, in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda ka tsakani da Allah kuskure ne a ce wai da awace ta Ahlus Sunna ana cin mutunci mutane, ana cin zarafinsu. Wannan Ahlus Sunna ba da awarsu ce ba. Duk wanda yake wannan kuskure yake yi, kuma kowaye sai an gaya mai gaskiya. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi da suke yawan fitowa suna faɗan maganganu na rashin ladabi da ma tozartarwa ga shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa, dukkanin ɓangaren guda biyu, cewa wai sun yi muyi, sun yi shuru, sun ƙi magana an kama Malam Idris Abdulaziz. 'Yan Hausawa sun ce idan ɓera da sata, daudawa ma da wari. Shi Dr. Abdulaziz, waye da shugabancinsa cikin wannan ƙungiyoyin na Izala? Wa yake mutuntawa? Wa ya san girman shi? Kuma ku duk kun sani fa. Saboda haka dole ne sai sun zo su yi magana a kansa. Shi ne shugaban 'yan ba ƙungiya. Saka 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Abubuwan da ake yi, ko hurhura kaɗai, ko arne kafuri ka gani da hurhura, in kana tarbiyya daga gidanku ya kamata ka mutunta shi. Ba wai musulmi ba, kuma Ahlus Sunna. Haka irin wannan abubuwan rashin tarbiyya, mu ji tsoron Allah mu daina yin su. Assalamu alaikum.
Ɗan uwa, kai da ka saurari wannan bidiyo, na san akwai abin da ka lura da shi game da batun wannan malami. Da farko dai za mu yi kira ga 'yan uwa Ahlus Sunna da mu daina fifita saɓanin da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu akan tauhidi da sunna da muke kai. Wannan ba muhalli ne da wani zai fito ya ce Sheikh Idris Abdulaziz shine shugaban 'yan ba ƙungiya ba. Da farko dai ka yi duba ga abin da ake tuhumarsa a kai. Batun cewa ya ci mutuncin alƙali ba ta taso ba. Me yasa a karon farko aka nemi Sheikh Idris ya zo a yi muƙabala ya kare abin da ya faɗa? Sannan daga baya aka janye muƙabalar. Sai aka fito da wata hujja ta daban don an san a wancan ɓangaren ba za a iya kada shi ba. Sai da suka samo hujjan da gwamnati za ta iya damƙe shi a kai. ‘Yan uwa, duk wanda ya san ba zai faɗi alheri game da wannan ƙadiyyar ba, mafi a'ala ya yi shiru. Domin za mu iya cewa batun wannan malamin ya ƙara kwaɓa halin da ake ciki ne. Domin a fakaice yana gasganta gwamnati ne akan public disturbance ɗin da suka tuhumi Malam Idris da shi. A daga ƙarshe za mu yi ma wannan malami fatan alkhairi, Allah fahimtar da shi abin da ake tuhumar Malam Idris a kai. Duk mai son ya ji bayani na adalci game da Sheikh Idris Abdulaziz ya nemi karatun Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya saurara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.